Mai taimakawa shugaban ƙasa kan kafafen yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz ya bayyana cewa ko ɗaya cikin gwamnatin Bola Tinubu ba zai shiga zanga-zangar da ake ƙoƙarin yi a watan Agusta ba. Abdulaziz ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook a safiyar yau Laraba, inda ya mayarwa da waɗanda suka nemo tsofaffin rubuce-rubucensa na baya da ya yi na shiga zanga-zanga. Yawancin kafin fita zanga-zanga ana fitar da tsarin yadda za ta gudana da kuma irin abin da masu zanga-zangar suke buƙata. Hakan ya sa Abdulaziz ya ce wannan ba ta da tsarin da ya kamata a shiga. Batun zanga-zanga dai shine abin da ake yawan tattaunawa a shafukan sada zumunta a Najeriya a 'yan kwanakin nan, sai dai har yanzu ba a san jagororin zanga-zangar ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta wato gwamnatin Shugaba Ahmed Tinubu ta bakin ministan yaɗa labarai ya roƙi matasan da suke shirin shirya zanga-zangar da cewa su sake bashi lokaci domin ya saisaita lamuran ƙasar nan. Sai dai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar adawa ta PDP, ya soki gwamnatin tarayya, inda ya ce waɗanda suke cewa kada a yi zanga-zangar su ne waɗanda suka jagoranci wadda aka yi a baya.